Kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da gyaran madatsar ruwa ta Alau da ke jihar Borno bayan fashewar da ta yi a damunar bara. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta rufe ofishinta na yankin kudancin Afirka sakamakon ƙarancin kuɗaɗen gudanarwa. Hakanan za ku ji cewar a yau ne ƙasashen Mexico da Canada za su fara biyan sabon harajin kayayyakinsu da suke shigarwa Amurka. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da fara aikin sake gina madatsar ruwa ta Alau a wani mataki na kaucewa barazanar sake samun fashewar madatsar, wadda sakamakon rubtawarta aka samu mummunan ambaliyar ruwa a birnin Maiduguri da kewaye a ranar 10 ga watan Satumbar bara. Bilyamin Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani daga Maiduguri.
Tun lokacin da aka samu ibtila'in ambaliyar ruwa ya yi mummunan barna a Maiduguri da kewaye, gwamnatin tarayyar Najeriya ta sha alwashin yin gyara a madatsar ruwa ta Alau da nufin magance matsalar da inganta hanyoyin amfani da shi. Bisa wannan ne gwamnatin ta ware naira biliyan 80 don aikin gyara wadda aka fara shi a ƙarshen makon da ya gabata. Profesa Joseph Terlumun Utsev shine ministan kula da albarkatun ruwa da tsaftar muhalli ta Najeriya.
The reconstruction and upgrade of Alau Dam.
Aikin sake gina madatsar ruwa ta Alau yana nufin inganta samun ruwan sha mai tsafta, faɗaɗa ban ruwa domin noman rani, gami da magance ambaliyar ruwa da kuma yiwuwar samar da wutar lantarki ta hanyar ruwa don inganta tattalin arzikin ƙasa.
Gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Umara Zulum ya yaba matakin gwamnatin tarayya wadda ya ce zai taimaka wajen farfado da harkokin rayuwa na al'umma.
I want to assure the Honorable Minister.
Ina so na tabbatar wa minista da gwamnatin tarayya cewa in Allah ya yarda, gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagoranci na za mu ba da dukkanin goyon baya da tallafi da ake buƙata domin cimma burin da ake da shi na wannan aiki.
Al'ummar da suke zaune a wannan ƙauye na Alau sun bayyana jin daɗin su da wannan aikin da gwamnatin tarayya ke.
Kola da mun gode gwamnati, mun ja da alaurin, mun gode mun kun sa wahala sosai.
Za a gudanar da sake gina madatsar ruwa ne a matakai biyu cikin watanni 24. Mataki na farko daga Maris 2025 zuwa Satumba 2025 zai mai da hankali kan rage hadarin ambaliyar ruwa. Mataki na biyu daga Oktoba 2025 zuwa Maris 2027 zai hada da tsabtace ƙasa da ƙarfafa tsarin don ɗorewar dogon lokaci. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Rahotanni na nuna cewar wasu 'yan bindiga da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun sace shugaban tsangayar koyon aikin injiniya ta jami'ar sojoji da ke garin Biu na jihar Borno tare da ƙarin wasu mutane a kusa da ƙauyen Kamuya da ke kan hanyar Damaturu zuwa Biu. Wasu daga cikin jami'an jami'ar sun tabbatarwa manema labarai faruwar lamarin, sai dai sun ce ba su da ikon yin magana a kai. Daya daga cikin majiyoyin ta ce shehin malamin na kan hanyarsa ne ta dawowa daga Maiduguri lokacin da ya ziyarci iyalinsa a lokacin faruwar lamarin. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN ta yi barazanar garzayawa kotu akan matakin jihohin Kano da Bauchi da Katsina da kuma Kebbi na baiwa ɗaliban firamare da sakandare hutun makonni 5 sabida azumin watan Ramadan. A cewar CAN, hutun zai tauye haƙƙin ɗalibai da ba musulmi ba a jihohin, baya ga haifar da tsaiko a zangon karatu. Tuni dai ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya, wato ta Najeriya, ta goyi bayan CAN cikin wata sanarwa da ta fitar, lamarin da ya baiwa tsohon mataimakin shugabanta na shiya, Comrade Jamilu Aliyu Charanchi, nuna damuwa akan al'amarin.
A ce da yau a wayi gari duk ɗumbin matsalolin da ke a Najeriya a rasa abin da za a karkata hankali kan shi, wai sai wasu jihohi dan majalisunsu na dokoki sun yi doka wadda ta yi daidai da addinin su da kabilar su kuma da kundin tsarin mulkin Najeriya, a ce shine ya zama abin cece kuce a ƙasar nan. Wannan hutun da aka ba da, ba wanda ya ce sai an ba da shi a Enugu, ba wanda ya ce sai an ba da shi a Kalaba, ba wanda ya ce sai an ba da shi a Port Harcourt, kai ko Benue babu wanda ya ce sai an ba da wannan hutun. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa har suna ba da ultimatum ga gwamnoni cewa 72 hours idan ba su ba za su yi tosi zanga-zanga. Jiya ko shekaran jiya aka kowar ɗalibai daga Federal University Dutsin-Ma. Ina ɗaliban da aka ɗauke na former Federal University of Agriculture Makurdi? Ina ɗalibanmu na secondary school da primary school da bandit ke korawa su tafi da su? Ina makarantu da aka rurrufe waɗanda ba a iya zuwa a makarantun na yau, makarantun na an ba koyo an ba koyaswa? Duk waɗannan abubuwan ba su sanan su yi magana akan su ba, sai wannan ne za su yi magana akan shi. Wannan abun kunya ne kuma wannan abun cin mutunci ne.
Kwamar Jamilu Aliyu Charanci kenan. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gana da takwaransa na Saliyo Julius Maada Bio a fadarsa da ke Abuja, inda suka gudanar da ganawar tasu a sirrance. Najeriya da Saliyo wato dukkaninsu ƙasashe ne mambobin ƙungiyar ECOWAS waɗanda suka haɗa kai don tsare-tsaren yadda za su shafi samar da zaman lafiya da ci gaban yankin. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta bayyana aniyarta ta sanya ido kan yadda ake amfani da shafukan sada zumunta a faɗin ƙasar, musamman akan masu buɗe dandalin wato dandali na hulɗa da juna wato group a manhajar WhatsApp da Facebook da kuma sauransu. Ministan sadarwar ƙasar Sidi Muhammad, wanda ya bayyana hakan a wata ganawa da kafar talabijin ɗin ƙasar a makon da ya gabata, ya ce a nan gaba kaɗan duk wani dandali na da wato da ke da mambobi kusan ya zarce 50 dole ne sai an yi masa rajista, yana mai cewa wannan adadi ya kai munzalin da wato ya kai Munzali na ƙungiya. Kan haka muka tuntuɓi Suleiman Bura, ƙwararren ɗan jarida kuma wato jami'in sadarwa a Jamhuriyar Nijar.
Kenan ina ga a yanzu tattauna ce, ba a ɗauki ba doka bisa kan abin da ya shahi gyara ko tahiyar harkokin wazaukin. Amma ina muku tuni da cewa ita Nijar dama tana da doka wanda aka ɗauka a 2019 da ake cewa Loi portant répression de la cybercriminalité, kuma akwai shari'a inda take aikinta. To ina tunani a wani lokaci hal procureur na ƙasa ya ma huddo wata sanarwa inda ya ja hankalin wanda suke jagorancin gurbi-gurbi na WhatsApp na cewa su tuna suna da alhaki, su tuna doka tana iya hawa kansu bisa kan abin da yake faruwa a cikin su. Kenan shi yasa mu kullum kiran da muke wa masu tahiyar da group shine na cewa ya kamata a ce kowane group an mushi ka'ida, kowane mamba ya samu ya santa kuma ya bita wannan ƙa'idar, kuma kowane mutum ya sa hallo ƙasar shi a gaba, ya sa kwanciyar hankali, ya sa zaman lahiya.
Suleiman Bura, ƙwararren ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar kenan. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da rufe ofishinta na yankin kudancin Afirka saboda rashin kuɗaɗen gudanarwa, wanda ka iya zama barazana ga ci gaba da gudanar da ayyukan jin kai tun bayan da shugaban Amurka ya fara aiwatar da manufofinsa da suka shafi zabtare kuɗaɗen da ƙasar ke fitarwa na tallafi a faɗin duniya. Ayyukan jin kai suka shiga wani hali, ko da yake hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP bata bayyana irin girman matsalar da take fuskanta ba. Shirin shugaban Amurka Donald Trump na tsaurara harajin kashi 25 kan ƙasashen Mexico da Canada zai fara aiki a yau Talata, yayin da wannan mataki ya shafi ita ma ƙasar China da gwamnatinsa ta sanya mata ƙarin kaso 10 na haraji da za ta rinka shigar da kayayyaki cikin ƙasar. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban, wanda ya wallafa abin da ya kira tunatarwa a shafinsa na X, ya ce ana shigar da miyagun ƙwayoyi, musamman masu ɗauke da sinadarin fentanyl, zuwa Amurka ta haramtacciyar hanya. Don haka tsaurara haraji kan ƙasashen da suka gaza ɗaukar mataki zai taimaka wajen daƙile matsalar. Matakin Mr. Trump ya jefa tattalin arzikin duniya cikin rudani, yayin da 'yan kasuwa ke fargabar hauhawar farashin kaya, inda masu kera motoci da sauran kamfanonin cikin gida ake musu hasashen fadawa cikin yanayi maras daɗi. Kashi 25 na harajin da aka kakaba wa Canada da Mexico kadai, masana sun yi hasashen zai samar wa Amurka dala biliyan 120 zuwa 225 a kowace shekara, inda kaso 10 da aka sanya wa China kuma zai samar da dala biliyan 20. To sai dai wannan tsari, masana tattalin arziki suka ce zai haifar da hauhawar farashin kaya, abinda ake ganin ƙalubale ne ga gwamnatin Trump, la'akari da alkawarin da yi wa 'yan ƙasar a lokacin yaƙin neman zaɓe, wanda ya ce zai yi gaggawar sako da farashin kaya da suka yi tashin goron zabi a lokacin mulkin Joe Biden.
Falasɗinawa da ke zaune a yankunan Gaza na nuna fargaba kan fuskantar ƙarancin abinci da kuma tashin farashinsa sakamakon dakatar da shigar da kayayyakin agaji da Isra'ila ta yi bayan karewar zango na farko na yarjejeniyar tsagaita wuta da suka cimma. Gwamnatin Najeriya ta ce shugabannin ƙananan hukumomin ƙasar sama da 700 sun gaza wajen gabatar da asusun ajiyar da za a dinga tura musu kuɗaɗensu kowane wata.
Babban mai kula da asusun na ƙasa Oluwatoyin ce ta ce hakan, inda ƙananan hukumomi, wato inda daga cikin ƙananan hukumomi 774 da ake da su, 25 ne kacal suka gabatar da asusunsu. Domin tattauna wannan batu, Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi Honorable Sale Yahaya Taki, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kazaure a jihar Jigawa, kuma ga yadda zantawa su ta gudana.
Honorable Saleh Hayataki, kaji daga cikin ƙananan hukumomi 774 waɗanda suka je suka buɗe irin waɗannan asusu ba su kai 35 ba. Me za ka ce akan wannan?
Sun san rishin cin kai na ƙananan hukumai shi lalata Najeriya, shi ya kawo talauci, shi ya kawo banditry, shi ya kawo komi da komi. Duk lalacewar da ake ciki a yanzu da yunwa da talauci da bala'i da sace-sace, su dukkan rishin ba local government haƙƙinta ne ta zauna lafiya, domin nan jama'a suke a local government 757, ita ce ta Najeriya, a nan jama'a suke. To amma kuma a cikin jama'ar babu kuɗi, babu circulation na kuɗi, babu hukuma. To menene babu hukuma? Ba zaɓe ake ba, kawai yaro za a yi announcing kawai a wanda gwamna ke so announcing ne ce shi ne chairman. So haka shi ma da ya zo abu da bai san darajar mutane ba, ba zaɓen shi aka yi, bai karo da kowa, bai san darajar mutanen ba. Kamata gwamnatin tarayya ta karya zaɓen na Najeriya gaba ɗaya, tunda daman haramtacce ne, kawai ta ɗau zaɓen ta maida na yana INEC, ita ma ta yi da ake da ƙarfin.
Kana maganar ba kuɗi a ƙananan hukumomi, an ce ku zo ku karɓi kuɗi ku shugabannin ƙananan hukumomi, kun ki ku kai account ɗin da za a zuba muku kuɗaɗen.
To gwamnan ka ya hana ka kai, tana cewa mun daman ba zaɓar ka akai ba, announcing ya ce ka ci zaɓe kuma ya hana ka, ba sai abin da ya yi da kai ba, kuma ya ce kada a kai misali an idan a bisa zargi gwamnonin sun hana su kai, to saboda haka ba za su kai ba. Amma da a ce hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi zaɓen local government 777, jama'a suka zaɓi ciyamominsu da wanda suka san za su riƙe musu amana. Wannan ciyama ɗin aka zo aka rantsa da ina ruwan da gwamna? Babu ruwan da gwamna, zama zai da ake three tiers of government, yana cin ganyen kanshi, state ma na ci, federal na ci. Amma yanzu ai yaran su ne, ba zaɓe aka yi ba, ko ina kana kallo, ko zaɓe ba a yi ba, ba wanda aka bari jam'iyyar ga takara. Kuma haka ake al'ada ce a Najeriya, saboda kai yaran suka dora, kuma yaran su dole su zama loyal to them. Kawai shawara, zaɓen nan daman ba gaskiya aka yi ba, kowa ya sani, ba doka aka ba, ita ma ta karya kawai a ce an rushe gaba ɗaya, a ɗau zaɓen a kai wa Yakubu National INEC ya yi zaɓen gaba ɗaya rana ɗaya, ka gani za a turo kuɗin, za a samu shugabannin kirki, za su riƙe mutane, Najeriya za ta samu tsaro, za a buɗe kamfaninnika, za a yi hada-hada a Najeriya.
Kana ganin gwamnoni sun isa su hana shugabannin ƙananan hukumomi gabatar da lambar account da za a tura musu kuɗaɗensu?
Yo Bashir, kai da mahaifinka kawai haihuwar ka yayi ya ce ka yi, ka ce ba za ka yi ba, ba saba wa Allah kai ba. Ai su suka ɗora su, ba sa zargi ba za su bari ba, su suka ɗora su. Announcing kawai aka yi ba, announcing kawai an hana kotu jami'a shiga, kuma talakawa ma ba su san camomin, talakawa ma ba su san camomin. Saboda haka su za su hana su kasu kai, ko ba za su kai ba, wallahi ba za su kai ba. Kuma ni na ji daɗin wannan gabar da aka zo an nuna kawai shirme ake tsakanin federal government din, ba ƙarfi gare ta ba ma abin da ke ba, kawai ya rushe zaɓuɓɓukan, ya ɗau zaɓen ya maida wa hukumar zaɓe ta ƙasa. Ai zaɓen camomin rana ɗaya 747, jama'a su zaɓi camomin su a buga, sun san wanda.